Kaga wannan ba a so bawan Allah ya zama haka. Ya kai bawan Allah, ka san da cewa duk yanda ka dan adam ya rayu, duk yanda ka rayu, duk yanda ka rabauta da duniya, duk yanda ka samu abun duniya, in lahiya ce, in ƙarfi ne, in mulki ne, in dukiya ce Allah ya baka, to ka san da cewa dai wata rana wannan abun wato za ka gushe ka bar shi. Za a nuna cewa marigayen wane, gidan marigayen wane, motocin da marigayen wane ya bari, gonakin da marigayen wane ya bari, shikenan an rabe, an gama, kai an hita butunka. Sannan kuma dukkan abin da yake hannunka zai gushe, kuma kai ma bayan ka bar duniya ba abin da zai saura a doron ƙasar nan sai huska Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kullu man alaiha fan, duk abin da ke bayan ƙasar nan yana karewa. Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai zai raga kanshi da kanshi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita duniya dai la'ananna ce, Allah ya riga ya la'ance ta, kuma abin da ke cikin ta ma Allah Ubangiji ya la'ance shi, bai ɗauke shi bakin komai ba, sai dai ambaton Allah kadai da abin da ya jibunci ambaton Allah. Kenan kayan Allah cikin duniya su kadai ba la'ananu ba, su kadai ne. A wata ruwaya sai ya ce da malami da almajiri su ma an keɓance su. To kaga ina sauran mutane waɗanda ba su zuwa makaranta? Kai ba malami ba, kuma ba ruwanka da zuwa makaranta, ba ruwanka da abin da ya shahi ilimi. To dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wanga abubuwan, amma ya ce da malami da mai neman ilimi, kuma kai ciki ba ka cikin ko guda. To kana so ka shiga cikin wanda aka la'anta ne? To dole ka samu ka dinga zuwa kana ɗaukar karatu lokaci zuwa lokaci a wurin malamai, in ba ka san ka shiga cikin wannan halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka wanda duk ya sayi magaggauciya da majinkirciya, ya riƙi bai roƙi duniya ba a matsayin wani hali ko kuma wani abu wanda ake son a takala a kai ga abin da ake nufi, a kai ga yarda Allah subhanahu wata'ala, to ya bi son zuciyar shi, to babu shakka ya yi asara. Wanda kuma ya riƙi duniya a matsayin matakala wanda daga nan za a yi aiki a je ina, a je aljanna, daga nan za a yi aiki a cimma abin da a cimma yarda Allah, to babu shakka ya aiki mai kyau, to ranar kiyama kuma ya hana kanshi san rai, san zuciyar shi, to babu shakka ranar kiyama zai tashi ne tare da annabawa da duk wanda Allah subhanahu wataala ya yi ni'ima. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, yana da kyau da mutane mu zamanto tunaninmu ya ƙare akan cewa ya za mu gyara gobe, ya za mu yi abin da za mu samu lada. Kada ya zamanto mu tunaninmu kawai ya za mu samu duniya, ya za mu gamo kaza, ya za mu yi kaza. In an ce lahira ba kawai ce to Allah dai ya gyara. To ko gyaran Allah in baka gyara nan duniya ba, da an je lahira Allah da wuta zai gyara. Saboda haka dole ne musulmi mu san da wannan. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana cewa ai babu mafi zalunci kamar wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijin shi amma ya kau da kai ya ƙyale su. Babu wanda ya kai zalunci wanda aka nuna ma ayoyin Allah aka karanta mai su amma kuma ya kau da kai ya yi banza da su, ya manta da su. To wannan babu shakka yana daga cikin manyan manyan azzalumai wa masu mantawa da abin da aka tunatar da su na ayoyin Allah subhanahu wataala. Saboda haka.